Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Rayuwar Zainab. Nan take maganar da Hamisu ke yi ta yanke masa, domin kuwa tuni alamomin fitar rai suka fara bayyana a tattare da shi. Idanun Alhaji Labaran cike da hawaye ya tashi a wurin, ba da ransa ya so barin Hamisu a wurin ba, sai dai ba shi da wani zaɓi da ya wuce ya aikata haka. Ina kallon sa rayuwarsa na shirin fita, amma a haka ya ɗauki Zainab ɗin da ƙullin zinaran da Hamisu ya bashi ya saka a aljihunsa, sannan ya dinga gudu har ya fito akan titi. Dan tsayawa yayi, jikinsa yana kyarma, ya share ma Zainab hawaye, ya rarrashi ta, ta yi shiru, sannan ya samu mota ya hau ya tafi abinsa, gami da ɗaukar wa kansa alƙawarin cewa zai kula da Zainab ɗin fiye da 'ya'yan da ya haifa da cikinsa. Sannan Allah ya gani wannan dukiyar halak ce a wurinsa, Allah ya albarkaci wannan dukiyar a hannunsa, sannan ya kula da Zainab da ita, ya yi mata gata a duniya. Ko da su Bahago suka ƙaraso a wurin, suka tadda Hamisu a kwance a wurin cikin jini, baya numfashi, domin kuwa rai tuni ya yi halinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan duk suka shiga caje jikinsa, amma ba su ga zinaran ba, sannan kuma ba yarinya, kuma ba alamar ta a kusa da shi. A haka suka ɗunguma suka koma a cikin gari inda suka saba zama, sai huce gajiya suke, wasu kuma da raunuka a jikinsu. A ɓangaren su Larai kuwa sai jira suke su ji daga wurin Bahago, domin kuwa ya tabbatar musu da cewa su kira shi a waya ko su taho su same shi a inda suke zama idan har suka ga an ɗauki tsawon lokaci bai neme su ba. Habiba da Larai ba su wani ɓata lokaci wurin kimtsawa ba, suka nufi wurin su Bahago kai tsaye, gaban su gaɗi suka shiga a cikin wurin. A kwance duka suka tadda su sun yi raddab, sai sauke numfashi suke, wadda su kansu sun sha matuƙar wahala a wurin Hamisu. Sannan gashi dama ba wani cikakken ƙarfi ko kuzari a jikinsu, tunda koda suka sami Hamisun dukansu a bige a cikin maye suke. Wannan dalilin ne Allah ya sa har ya taimaki Hamisu ya dinka ɗauki ba daɗi da su har ya yi nasarar tsira da babban zinaran sa, ya kuɓutar da shi a wurin bawan Allah nan Allah ya kawo ya taimake shi. Ganin su jina-jina raddat ba ƙaramin kiɗima Habiba ta yi ba, domin tsoronta Allah kar ya kasance ba su yi nasara a kai ba, domin ita ma tuni ta ayyana a ranta cewa wannan ƙaramin ko ta wani halin sai ta mallake shi. A cikin hargowa da ƙarfi Habiba ta fara faɗin, "Bahago, Bahago, ya nake ganin ku warwas a haka a kwance? Dan Allah kar ku faɗa mana cewa ba a yi nasara ba, domin kuwa alamomin ku ya fi karkata da kuma nuni da hakan." Habiba ta faɗa cike da tashin hankali. Sannan Larai ta ɗora da cewa, "Bayan Allah, ku gaggauta sanar da mu me muke ciki, wallahi ba ƙaramin dukiya ce a hannunku ba, ku tashi ku bayar domin mu san shirinmu na gaba daga mu har ku, ba a bori da sanyin jiki ba." Larai na ƙarasa zancen Bahago ya hayyako musu da cewa, "Kai dalla ku ja can 'yan akuyoyi, ku rufe mana baki, ba ku ga a yanayin da muke a cikinsa ba ne? Dukkanmu ni da yarana ba wanda ba shi da rauni a jikinsa. Wancan mutumin da kuka tura mu a wurinsa ya cika ƙarfin halin bala'i, haka yake kamar ɗan taure, don ko dukanmu duk da muna da yawa shi ko ɗaya ba wanda bai yi ma rauni ba a cikinmu, amma sa'ar shi ɗaya ma yawancinmu duk a mankas muke, shi yasa ya cika ransa ba babbaka a kanmu. To amma dai da ƙyar muka samu muka karɓo wannan ɗin, duk da waccan ya gudu da ita tafi wannan ɗin girma, amma wallahi lissafin mu cas za ku yi mana, domin mu ba a yi mana alkawari sannan a tashe shi kamar ya dai ya gudu da sauran zinaran. Kun tona mana asiri Bahago, yanzu duk wani shiri namu da muke kun ruguza mana, yanzu kuna aikin mai haku biyar mutum ɗaya ya gagare ku har ya guje muku. Duk yadda kuke a cikin maye, ai wannan abin takaicin yayi yawa a ce ku biyar mutum ɗaya ne ya ji gata ku haka. Allah ya wadaran naka ya lalace, wai raƙumin dawa ya ga na gida. Yanzu ina shi Hamisu? Na san dole asirin mu ya tonu, tunda ya san ba wanda ya sanar ma cewa yana da wannan zinaran face ni kaɗai. Na shiga uku ne Larai, ba Habiba, ya zan yi shiga uku?" Larai ta ƙarasa zancen tana ɗora hannuwa biyu a saman kanta tana fasa ihu. Ai ko Bahago yayi carab da cewa, "A kanki ke dalla malama, ki rufe mutane baki, ai ba mu muka kai zoman ba, rataya aka ba mu, kuma shi wanda kike magana akan shi tuni da ya bakunci lahira, domin kuwa mun bi shi a baya amma muka taras da gawar shi a hanya.
Sannan duk ilahirin jikinsa mun lalube ba wannan zinaren, kai hatta yadda suke a tare ba mu samu ba, don haka a tafi a siyar kawai a yaga mana haƙƙinmu. Ya ƙarasa zancen Larai na fasa wani kukan cike da tashin hankali da jin cewa Hamisu ɗin mijinta ya rasu, sannan gashi kuma buƙatar ta bata biya ba. Ta yi asarar mijinta sannan ta yi asarar babban zinaren. A haka dai suka karɓi ƙaramin da nufin cewa za su tafi, idan an siyar za su kawo ma Bahago kasan shi, tunda har yayi alƙawarin ma kawo musu bai gudu da zinariyar ba. Jiki ba ƙwari Larai na ta kuka suka bar wurin. Washe gari kuwa a yanzu kam tuni labarin mutuwar Hamisu ya bazu a cikin gari da kewaye, domin gawarsa da wasu masu tafiya 'yan garin wanda suka san Hamisun suka taras a gefen hanya zuwa titi da suka yi kicibis da ita gawar a hanya. A haka a cikin tashin hankali suka dawo suka shaida wa 'yan uwansa da matarsa har da mutanen gari da mahukunta. Haka dai Larai da wasu daga cikin 'yan uwan Hamisu suka dinka kuka da jin labarin, sannan jami'an tsaro suka ɗauki hanya da wasu 'yan uwan Hamisu suka tafi aka ɗauko gawarsa. Ba a yi saurin binne gawar ta Hamisu ba cewar raunukan da aka tara a jikinsa. Mahukunta suka damƙa gawar a hannun ma'aikatan lafiya domin yin bincike. A haka kuwa sakamakon ya fita da cewa an yi masa duka ne mai ƙarfi wanda ya daki zuciyarsa, wanda hakan ya haddasa masa sanadiyar rasa ransa. Amma duk binciken da aka yi an kasa gane masu hannu da kisan nashi. A haka dai aka bayar da gawar bayan gama binciken aka yi masa sallah sannan aka binne shi. Bayan kwanaki 5 yau ne ta kama ranar da Larai da Habiba suka yanke cewa Habiba za ta tafi ta kai 'yar ƙaramar zinaren domin a auna ta a basu kuɗi, ko dan saboda su Sani Bahago da suka tasa su a gaba da zariya akan a basu nasu kasan. Wannan dalilin ne yasa Habiba ba ma Larai shawara cewa ita ta zauna tunda ta fara yin takaba dududu yau kwanakin Hamisu 5 da rasuwa. A ce an gansu sun fita, mutane za su mayar da hankalinsu a kanta, gashi suna gudun abin da zai sa asirinsu ya tono, wanda kuwa duk masifar son kuɗin Larai a haka ta yadda kuma ta amince da shawararta. Yau kimanin kwanaki 2 kenan da tafiyar Habiba, amma sam har zuwa yanzu ko da sau ɗaya bata nemi Larai ɗin a waya ba kuma bata dawo ba. Sannan ita idan har ta kira ta kuma sam kiran baya zuwa. Sosai abin ya matuƙar tashin hankalin Larai, domin tun tana ganin abin ba komai ba a yanzu har ta fara saƙa da warwara a kan zancen. Gashi an wuni an kwana har an sake wani kwanan. A haka dai ta yanke shawarar zuwa neman Habiba har gidan nasu, amma sai da bata same ta ba a gidan bayan ta tafi. Sosai hankalin Larai idan yayi dubu to duka yayi tashin tsuntsaye a jikinta, domin kuwa an tabbatar mata da cewa Habiba ta kwashe komai nata, ta yi balaguro mai nisan zango ita da yaranta guda biyu mata Munira da Muwadda. Sannan dama gashi ita Habiba asalinta ba 'yar garin nan na Argungun bace, aure ne ya kawo ta a garin ita da mijinta a sanadiyar transfer da ya samu daga cikin garin su na Jos zuwa garin. Yanzu kuwa daga ita har mijin nata an tabbatar da Larai da cewa yau kwana 2 kenan ba sa gari. Tuni suka rabar da komai nasu suka ɗauki wasu, sannan suka kama hanyar su suka yi tafiyar su abin su da 'ya'yansu, wanda sosai mutanen gidan su Habiba sun yi mamakin hakan, kasancewar yadda Habiba take da Larai lallai to akwai lauje cikin naɗi. Uban kukan da Larai ta saka gami da kururuwa tana ihu sosai sai da hankalin mutane da ke cikin gidan na Habiba ya dawo a kanta. Ana ta tambayar ta ko lafiya, amma ta zube ƙasa sai ihu take tana faɗin Habiba ta cuce ta, ta ci amanarta, sai Allah ya isar mata. Gashi ita sam ko hanyar da ake bi a tafi Jos bata taɓa sani ba, bare har ta yi tunanin bin bayan Habiba ɗin. Sannan idan ma ta sani, idan aka kai ta a Jos ɗin to a cikin babban birnin nasu za ta samu su Habiba ɗin ko ƙananan hukumomi. Tabbas kenan neman ƙahon ƙare ne kawai za ta yi, domin ta san har abada jikinta baya bata cewa za ta samu Habiba. A haka dai ta dinga kuka tana jin raɗaɗi da zafin abin da Habiba ta yi mata. Sosai ta yi nadama a rayuwarta babu mijinta Hamisu, sannan a cikin kuɗin zinaran ba abin da ta tashi da shi, wanda da a ce ta bar Hamisu ya sayar da zinaran da kansa da yanzu suna cikin daula da jin daɗin rayuwa ita da mijinta da 'ya'yanta. Amma a yanzu gashi sun ƙare babun baɗinahu, wanda su Bahago kuma sai bibiyar Larai suke sun ɗaga mata hankali akan idan har bata biya su kuɗin aikinsu ba wallahi za su fasa ƙwan kowa ya ji kuma ya gani. Idan ya so su duka ɗin sai su ƙarƙe a gidan kasu, duk kuwa da ta sanar da su abin da Habiba ɗin ta yi mata. Daga bisani amma Bahago sam ya nuna bai san zancen ba. A haka a dole a ba yadda Larai ɗin ta iya ta kama 'yan awakanta ta kai kasuwa, sannan ta ba wa Sani Bahago ɗin 50,000, sannan ta haɗa musu da haƙuri da ƙyar suka karɓa, domin tuni sun saka a ransu cewa za su samu mazajen kuɗi kamar yadda aka shaida musu. Sai gashi reshi ya juye da mujiya, duk da sun yarda cewa ɗin Habiba ta gudu ta yaudari Laran, shi yasa ma suka yadda suka karɓi 50,000 ɗin. A haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya. Habiba suna can suna holewa ita da mijinta da 'ya'yanta, hankalinsu a kwance a garin Jos. Wanda a sashen Larai kuwa an raba duk wani abu da Hamisu yake da shi an basu, wanda hakan yasa suka yi ƙaura Su ma suka siye wani gidan a cikin garin na birnin Kebbi, wanda a haka rayuwa ta ci gaba da tafiyar musu, a inda duka 'ya'yan Larai suka fara lalacewa, domin kuwa a yanzu tuni abin nasu ya wuce makaɗi da rawa, saboda gabaki ɗayansu sun zama tatattu kuma cikakkun 'yan iska bayan baƙin cikin su da abin da Larai take haɗiyewa. Gashi a saboda halin na 'ya'yanta tuni 'yan uwa da danginta suka janye jikinsu da ita ko don tsoron wulaƙanci a wurin 'ya'yanta, sannan wasu kuma a cikin su 'yan sara suka ne. A haka dai idan duniya ya sa ta a gaba za ta zauna ta dinka kuka kamar ba gobe. Shawara ta yanke na komawa a wurin Boka Burbusu, ta shaida masa duka abubuwan da suka faru tsawon lokaci, har gudun da Habiba ta yi da dukiyar mijinta domin ya yi mata wani taimakon akai, amma duk a banza man kare, domin kuwa ta samu tuni Boka Burbusu ya wulla a kiyama. A haka ta dawo a gidan nasu, duniya duk ta yi mata zafi. Gashi ba laifi a cikin ɗan abin da Hamisun ya bari akwai rufin asiri, domin gwargwadon iko dai ba abin da su Larai suka nema suka rasa a cikin abin da suka samu na gadon, duk da kuwa a cikin 'ya'yan nata ma dama kowannen su zaman kansa yake, ba wanda ta isa ta saka ko ta hana a cikin su. Tsabar lalata kuwa a gari ba a magana, wanda har ta kai ta kawo Larai da kanta ta kama Halliru da Halira turmi da taɓarya a cikin gida. Sannan shi kuma Fahad ba kalar ƙwayar da baya sha, uwa uba kuma yayi shura a cikin ƙungiyar matasa ta Sara Suka. Farida ce kawai mai 'yar dama a cikin su, domin kuwa duk yawon ta zubar ɗin da take fita a gida take kwana. Ita kuwa Halira idan ta yi balaguro sai tafi sati guda bata a gida. Idan Larai ta yi ƙorafi kuma akan haka, to za ta zauna a cikin gidan, amma a nan za ta dinka tara mata maza da mata ana shaye-shaye da aikin banza, maza na baɗala da mata a cikin gidan. Hatta ita kanta Haliran ɗin ko da kuwa Larai na jinta, to za ta kwanta kuwa wani gardin ya hau kanta ya haike mata idan har buƙatar hakan ta kama, sannan kuma ba wanda ya isa yi mata magana a kai, wanda hakan ya sa Larai ta fi farin ciki da Halira ta dinka barin gidan, duk kuwa yadda take jin ɗaci a ranta, domin gujewa zamanta a gidan ne ya jawo wannan mugun abun. Ranar wata Talata ce da daddare, kamar dai kullum, yau ma Larai ta kwanta bacci, kwatsam sai ta yi mafarki da Hannatu ita da yaranta suna binta da gudu a cikin dokar daji. Wani irin mugun daji ne na ƙare kukanka mai masifar tsoro da tashin hankali, ba gida ba bare baya, sannan ba wani macici a wurin Larai, har suka ritsa ta ta faɗi ƙasa warwas. Sannan Hannatu ta zagaye ta ita da 'ya'yanta guda biyu da ta tafi da su, Zulaiha da Hafsa, sannan suka dube ta da idonsu masu masifar ban tsoro, domin ƙwayar idon ta turo a waje ga su jajawur. Tun da Larai ta kalli fuskar sau ɗaya sai da numfashi da bugun zuciyarta ya tsaya cis na wasu 'yan daƙiƙu, wanda farkawarta kuma ke da wuya idonta sai a cikin na Hannatu da ke faman kuka, idonta na zubar da hawayen jini gwanin tashin hankali. Sannan ta dubi Larai da ke kwance ta ce, "Larai, wallahi ke azzaluma ce, sannan muguwa ce, sannan mushrika mara tausayi da imani. Kin yi sanadiyar mutuwar mijina bayan kin raba ni da gidan mijina da 'ya'yana, mun faɗa rayuwa mai cike da tsantsan ruɗu da firgitarwa, wanda na kasance ni ba mara hankali ba, sannan ni ba mai hankali ba. Kin cuce ni, kin ci amanata, kin zalunci iyaye da 'yan uwa da dangina, gashi kin raba ni da duk wani jin daɗi da farin ciki a duniya. Kin jefa mahaifiyata da dangina a cikin waswasi. Tabbas kin zalunce ni a duniya, gashi har kin yi sanadiyar da na barta. A yanzu kuma Allah ya bani ƙarfin iko da zan iya hana ruhi da gangar jikinki zama a cikin farin ciki da daɗin duniya har sai ranar da zaki bar duniya, kamar kuma ki haɗu da fushin Ubangijinmu. Wallahi ba zan taɓa barin ki zauna lafiya ba a duniya, sai na jefa ki a cikin zulumi da waswasi da wahala gami da azabar rayuwa idan na so haka. Idan kuma na ga dama sai na barki da Rabbil Izzati wal Jalal, wanda kuma ko da ramawar na yi ba zai canza komai a hukuncin da Allah zai yi mana ni da ke ba a gabansa. Larai, ki azzaluma ce." Hannatu ta ƙarasa zancen bakinta da idanta sai zubar da jini suke suna bin farin kayan da suke jikinta a naɗaɗe da ita tamkar gawa mai saye da likkafani da aka tashe ta a tsaye. Hannatu na ƙarasa zancen sai suka ɓace ita da 'ya'yanta, wanda hakan yayi daidai da farkawar Larai. Sai ihu take tana kiran sunan Hannatu gami da cewa ta yafe mata, har ta buɗe idanta. Wani irin kallo Halira da ke kusa da Larai ita ma ta farka da jin ihun mahaifiyarta ta a firgice, tana jefa mata kallon gami da cewa, "Ba mama, wannan wani irin tashin hankali ne zaki dinka keta mana ihu a cikin daren Ai sai ki firgita mu, me haka? Wace ce Hannatu kuma? Ni wallahi kina toyan hakki na, wannan wani irin jarraba ce haka? Halira ta ƙarasa zancen tana tashi tsaba ta bar ɗakin zuwa wani ɗakin, wanda dama bacci ne ya sace ta a nan tunda ta dawo mankas a gajiye ta fara sauka a ɗakin, wanda dama ba a nan ɗin take kwanciya ba. Wasirin hawayen baƙin ciki da dana sani da nadama suka fara wani tseren gudu akan fuskar ta Larai. Tabbas ta san ta shiga uku a rayuwa. Dama ƙa'ida ce ta aikin boka Burbusu cewa duk lokacin da ka fara mafarki da wani wanda ka yi masammu a wurinsa, to lallai zai iya kasancewa asirin ya gama tasiri akan duk wanda aka yi ma, ko kuma ya kasance shi wanda kake mafarkin shi zai dawo a gare ka ne domin ɗaukar fansa. Tabbas tukunya mai bori jikinta take ɓatawa, domin ko shakka bata yi ta san matsala na tattare da ruhi da gangar jikinta. Sannan bugu da ƙari ma a ce duk halin da Larai ta farka a cikinsa a matsayinta na mahaifiya a wurin Halira ko a jikinta, sai masifa ma da ta saka ma uwar tata. Haka ɗin kawai ya isa masifa a wurin Larai, wanda ita kanta ta san ko lalacewar 'ya'yanta duka na da nasaba da mugun abin da ta jima tana aikata mutane, wanda Larai ta ɗora hannuwanta aka ta saka uban ihu. Bacci kuwa ya ƙaurace wa idanta har safe, wanda tsoronta Allah kar ma ta kwanta ta sake mafarki da Hannatu ko 'ya'yanta. Duk kuwa da wannan shine karo na farko da ta taɓa zuwa mata a mafarki tamkar fatalwa. Dan Larai na ji a jikinta cewa Hannatu ta rasu, ita ma ba ta raye a duniya, wanda kuwa tunaninta ya tabbata a daidai. Dawowa cikin gundarin labarin, tufka da warwara Alhaji Labaran ya shiga yi a cikin zuciyarsa ta yadda komai zai zo masa da sauƙi, amma shi duk da haka shi kansa yana tunanin yadda Zainab ɗin har za ta karɓe shi a matsayin miji a wurinta. Shi kansa yana jin nauyin abin a ransa, amma idan kuma ya bari wannan ɗin ya kasance hujja ko dalili a wurinsa, to tabbas kuwa ya zalunci rayuwarsa, zalunci mafi girma da munin da ba zai taɓa iya jure ɗanɗanar wannan azabar ba. Amma a yanzu shawara ɗaya ce, ya dai ba abin da Malam Almustapha ya ɗora shi ya kuma ba shi haske akan auren Zainab ɗin, wanda shi malam ɗin zai kasance waliyi kuma wakili Alhaji Labaran a yayin ɗaurin aure, wanda ta ɓangaren Zainab ɗin kuma Alhaji Labaran, shi kuma Alhaji Labaran ɗin ya kasance waliyin Zainab ɗin shi da Alhaji Bashir a yayin karɓo musu auren Zainab ɗin. Amma shi da wani irin ido mutane za su ke dinka kallon shi, sannan ta yaya Zainab ɗin za ta kalle shi a matsayin miji har su rayu a matsayin miji da mata? A haka dai Dadi ya gama zancensa a zuci da sai fada Marwa yake a cikin ɗakin nasa, yana tunanin ta fuskar da zai bullo wa al'amarin, wanda haka ya daidai da nokin ɗin Sumayya da take neman izinin shigowa ta shaida masa an haɗa masa breakfast. Damar shigowa ɗin Alhaji ya bata, sannan ta ƙaraso. Bayan ta shigo sun gama gaisawa, Farida ta ce, Alhaji, an haɗa ma komai na karya kumallo, a yanzu haka yana kan dining, kuma dukanmu kai kaɗai muke jiran fitowarka, amma idan a nan kuma kake buƙatar yin breakfast ɗin sai na kawo maka. Momi amarya ta ƙarasa zancen tana jiran ta bakin Alhaji. Ɗan numfashi ya sauke sannan ya ce, kin ga Farida, kawo min abincin a nan kawai, ina son keɓancewa ne, duk da ma ba wani jin son cin abincin nake ba, amma dai tun da ya kasance kawai kumallo ki kawo ruwan Lipton kawai a nan na fara sha tukunna ma. To shikenan Alhaji, amma kamar baka jin daɗi ko? Bana jin daɗi, amma ba wani rashin lafiya ba ne, kawai bana son ɗan hayaniya ne, kaina yana ɗan min ciwo sama-sama, idan na karya zan ɗan sha magani. Ayya subhanallahi, sana Alhaji, Allah ya ƙara afuwa ya kawo sauƙi. Ashe dai yau gidan namu sai godiyar Allah. Yanzu da na fito ɗakin Sumayya na tashe su na samu Zainab ita ma ashe ba lafiyar, kusan yadda ta ga rana haka ta ga dare, domin Sumayya ta ce min ciwon cikin nan nata ya tashi sosai, ta kwana yi tamkar ba za ta kai labari ba. Da har ta yi yunƙurin sanar da mu kuma sai gashi tana yin amai. Zainab ɗin sai ta samu cikin yayi mata sauƙi, yanzu haka bacci take. Wani irin abu ne ya harbi cikin kafar Alhaji Labaran har zuwa tsakiyar kansa. Shiru yayi kamar an dasa shi a tsaye a inda yake, yana ƙoƙarin saita tunani da hankalinsa, amma tuni zuciyarsa ta tsaya cak da bugawa na 'yan wasu daƙiƙu, sannan kuma daga bisani ta tsananta bugawar. Da ƙyar ya samu ya shawo kan lamarin a wurin saboda gudun Farida ta fahimci wani tashin hankalin kuma na daban a tattare da shi. Numfashi kawai ya sauke yana fitar da wata zazzafar iska a bakinsa, sannan ya ce, wai ni kan Farida, wannan ɗin wani irin ciwon ciki ne ke son samun Zainab ɗin a rana tsaka? Idan fa har ba mantawa na yi ba, wannan shine karo na kusan huɗu ana ce min cikinta na ciwon nan mai tsanani, wanda kuma a can baya kan bana tunanin tana yin sa. Ya zama dole yau na kira Dr. Yusuf na sanar da shi domin mu je a nan zai zo ya samu Zainab ɗin ya duba ta, ko kawai mu same shi a asibiti ne, ko kuwa kin san ma me dalilin wannan ciwon cikin ne Farida? Murmushi irin na damuwa Farida ta yi sannan ta ce, ai wannan ba wani mugun ciwo ba ne fa Alhaji, duk da shi ciwo duk a yadda yake kuma duk a yadda yake zuwarwa mutum.
Ba shi da daɗi. Ranar na tambayi Zainab ɗin, ta ce da ni abun ne dai namu fa na 'ya'ya mata, ma'ana yanzu period ɗinta ne ya zo ya koma zuwar mata da wannan zafin ciwon saɓanin da. Wallahi a yanzu ina ji kusan watanni 6 kenan ko fiye ma da hakan tana fama da wannan zallar ciwon wanda a da can baya ba ta yin shi. Yasa na ce ta bari a sanar da kai tun kafin wannan lokacin da a tafi asibiti a duba lafiyarta, amma ta ƙi. Wai tun da abin na ɗan lokaci ne kunya take ji, kuma ba ko da yaushe ba ne, ai shi ne da ta ƙi sai na ƙyale ta. Ikon Allah, ai ita harka ta ciwo ba ta da kunya. Me abun kunya abin da dama ya kasance wajibi akan kowace mace aƙila kuma baliga? Ai wannan cika ce da nuni akan cikar kima da isar a ya mace, amma ya zama dole ai a dangana da asibiti su yi mata kanin domin a kalli abin da yake haddasa mata ciwon, sannan a yi ƙoƙarin magance matsalar insha Allah. Haka ne kam Alhaji, ni ma haka na faɗa mata, ba a kunyar ciwo, amma ta ƙi. Duk da ita a ɓangaren ta dole za ta ji nauyin faɗar wannan zancen a matsayinta na budurwa, musamman ma Zainab da take da wannan masifar kunya kamar me. Ni kaina wallahi da ƙyar ta sanar da ni zancen a lokacin da na tambaye ta, amma yanzu zan yi mata magana ta tashi ta shirya kafin ka kira Dr. Yusuf ɗin, dan na san zai wuya ba a asibitin za a same shi ba saboda scanning da dole sai ya yi mata. Yanzu bara na kawo ma breakfast ɗin ka tukunna, ni ma sai na tafi mu karya ni da Sumayya kafin ka kira shi ɗin mu je. Da to Alhaji Labaram ɗin ya amsa, sannan Farida ta kawo masa abin karin nasa, sannan su ma suka karya. Bayan sun gama ne Sumayya ta miƙe domin ta shiga ciki ta tashi Zainab ɗin, ita ma ta samu ta sha koda ruwan Lipton tunda dama yana maganin ciwon mara, ta kuma shirya jikinta kafin Daɗi ya kira family doctor ɗin nasu sai su tafi asibitin gabaki ɗaya. Da shigar Sumayya a ɗakin ta samu Zainab sai murƙusu take tana dafe cikinta har zuwa mara, sai nishin wahala take saki, idanta duk sun furfuto a waje, sannan gashi jinin duk ya ɓata mata jiki da tuni ya bayyana kansa a jikinta har akan zanin gadon nasu da ya kasance fari ne. Duk kuwa da yadda Zainab ɗin take ƙoƙarin ɓoyewa da gyara kanta da jikinta, amma abin ya fuskara, ciwon har ya fara cin ƙarfinta da galabaita ta. Da sauri Sumayya ta rungume Zainab tana kiran sunanta tana jijjiga ta har ta koma kiran sunanta da ƙarfi cewa "Momi amarya ki taho, wallahi Zainab ba ta da lafiya, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Zainab, Zainab." Ai kuwa da sauri Farida ta shigo ɗakin tana faɗin lafiya, gani da ta yi da Sumayya rungume da Zainab da bata a hayyacinta sai buge-buge take yasa ta ƙarasa da sauri ta ce "Sumayya, ya na ga kamar Zainab ɗin bata a hayyacin, duk ciwon mara ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, bar na sanarwa da Alhaji yanzu mu tafi a asibiti." Da sauri Farida ta fita ta nufi ɗakin Daɗi ba nutsuwa ta sanar da shi, wanda shi ma dama zancen rashin lafiya ce ta Zainab da ya ji ta tsaya a ransa, wanda ba abin da yake karuwa a ransa face wani irin mugun so da sha'awar Zainab mai tsanani, wanda har yanzu ya fara ƙoƙarin nisanta ganinsa da ita domin zafafa zuciyarsa take, duk da ya san ba ƙaramin cutuwa yake da hana idonsa ganinta ba a wasu lokutan. A haka kuwa cikin hanzari Daɗi ya shirya, su masu Sumayya suka shirya, sannan suka shirya Zainab ɗin. Daɗi ya ɗauke su a motarsa suka nufi asibiti ta family doctor ɗin nasu, wato Dr. Yusuf mai suna Garkuwa Specialist Hospital. To mai sauraro, bari mu dakata anan da karanto muku wannan littafi mai suna Rayuwar Zainab.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube, muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade